Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta'adin zumunci, kashi na 11. Cikin rawan murya irin ta sarewa da lamari, Baban Marina ya ce yau muna watan safar ko dada. To matuƙa rayuwata ta kai. Watan jibi na gaba maulidi kenan, zan aurar da ita. Domin ina da wanda zan ba su aurenta su karɓa. Sannan ita ma Ubangiji ya hore mini ita, za ta yi ta mini biyayya. Ubangiji kuma zai duba manufar kowa a nan, ya cusa wanda zai bashi auren ya karɓa da dukkanin zuciyarsa. Dada ta ce Allah ya tabbatar ya nuna mana lokacin. Amma ba za a tashi ba sai ka faɗi wane ne, ɗan wace haular ne, gudun kada a sake kitso da ƙwarƙwata. Baban tsakiya ya ce yarinyar nan fa ta riga ta riƙa. Idan aka kai ta wani wajen ma mutuncin gidanmu za ta zubar. Me zai hana a lallaɓa a ba wannan yaron kawai, tunda shi ma yana da tambarin da aure zai masa wuya samu. Baban kasuwa ya ce ni ma dai magana da nake son faɗi kenan. To amma ina jin tsoron sharrin zuciya da take raina alheri. Yanzu nan sai a juye magana a ce mugun nufi aka yi kaza. Dada ta ce ku yi magana sosai mana. Ni duk kun saka ni a duhu ban gane me kuke nufi ba. Sheken kasala irin wacce bacin zuciya ke sababawa, baban Marina ya ce waye kuke ganin ba zai auri ba kamar Yabina? Wane ne shi? Hatta da jikinta ya yi libis da baban Marina ya ce yabinsa akan idanta da na ‘yan uwansa. Wanda hakan alama ce na cewa ya kai makura wajen kawaicin da yake yi amma ba a masa kara. Daga baban tsakiya har na kasuwa babu wanda ya iya cewa kanzil domin sun shiga yanayi na jin nauyi da borin kunya. Sun fahimci fushin da yake shimfiɗa akan fuskar yayan nasu ya tumbatsa. Sai suka yi dabarar kamewa daga jaye-jayen magana. Bai sake jiran komai ba ya miƙe tare da yi wa Dada sallama ya fice. Yana fita baban tsakiya ya ce muna cikin wani irin ƙalubale a wannan duniya. A ce ba ka da dama ka tattauna da ɗan uwanka ya fahimce ka? Shikenan sai ya zama sanadin taɓarɓarewar al'amura? Ya yi kwafa mai nuna takaicinsa murara. Baban kasuwa yana buɗe baki sai cewa ya to ai irin wannan al'amarin wuya ne da shi dama. Tuni Ubangiji ya san al'ummar manzansa za mu riski irin wannan zamanin, shi yasa ya saukar mana da suratul Yusufa don ta zama izina ga masu hasada da ƙyashi, ta kuma zama gargaɗi ga masu hankali. Wani abin kai can ma mu babu ‘yan uba a cikinmu, amma babu yadda za a yi a haɗa a yi hira, a yi walwala cikin farin ciki saboda kawai kafin mutum haske. Gaskiya zan faɗa miki dada, tun da ke kin isa da shi, babu wanda ya cancanci ya bi sai Tijjani. Su rufa junansa asiri, shi ne kuma zai iya biyar da ita, ya yi maganin shaƙiyancinta. Baban tsakiya ya numfasa ce tunaninmu ɗaya Iliya, sai dai ba lallai ne ya amince ba. Tunda duk iya shegenta bai yarda ja'irar yarinya ba ce, zai iya wahala gaske ya bashi, tunda shi lalacewarsa ta bayyana a gida da dawa. Ita kuwa mu na kusa ne kawai muka fahimce ta. Dada ta saki ajiyar zuciya ta ce idan haka ta faru kuwa ina da yaƙinin mai sunan manya zai nutsu, domin komi ginshirarsa ba zai kushe ta ba. Ubangiji ya kyautata halittarta, ga ta ‘yar shawalwala da za ta daɗe tana cin zamaninta. Suka gintse fuska suna faɗin kyawun hali da tarbiyya ai su ne kyawun mace dada. Kawai dai ki sanya baki a bashi ko ma sarara, domin idan shi ne mijinta zai karya dukkanin lagonta. Ba su tashi ba, sai da suka tabbatar ta gamsu ba Bulkacuwa auren Yabi fa'ida ne mai yawa a gare su baki ɗaya. Baban tsakiya ya fi kambama lamarin, a zuciyarsa kuwa so yake a yi a yi auren, don da kusan kullum sai ya yi mafarkin Jabir ya bijire masa ya aure ta. Sun ƙi kwamishina ne don kada haske ya shigo ƙofar ɗan uwansu, don da sun tabbatar nagartacce ne. Ba sa son yayan nasu ya yi ƙarfi, sun fi son a ce su da 'ya'yansu su ne masu faɗa aji. Auren Bulkacuwa kuwa sun san babu wata fifiƙa da 'yar iska yarinya nan za ta yi musu. Don da a bayyane yake, matuƙar mace bata samu miji na gari ba, to rayuwarta ta nakasa. Washe gari da sassafe baban Marina ya sallama ya ce ya tafi Azare. Na fito sanye cikin yunifom, na isa mashigar zauren dada don gaisuwa da kuma biya Nasiba. Sai na ji magana ƙasa-ƙasa daga ɗakin Bulkacuwa. Na kasa kunne don na ji me yake faɗa. Ba zan sake turo kowa gidanku ba Bulki. Na yadda kina sona, amma kuma ai ba za ki iya aure da kanki ba. Dole sai da wakilcin iyayenki. Ke ma kin san ina son ki, amma tabbas ba zan sake turo kowa da zuma a nema mini aurenki ba. Na yi fakare, jikina ya laushi akan abin da na ji. Wato ba ƙaramin son Bulkacuwa 'yan mata suke ba. Ban san me yasa shi kuma yake da jarumtar juya soyayya baya ba. Matuƙar aka nemi muzanta shi. Na tsinci kaina da faɗin ina ma irin zuciyar Tijjani nake da ita. Da tuni na yi watsi da tunanin Jabir da soyayyarsa. Amma ina, har yanzu ina jin sansa.
Kawai na danne ne don babu yadda na iya. Na shiga cikin gidan na tarar da Nasiba ta shirya. Na gaida Dada kamar yadda na saba. Sai dai amsa mini da ta yi ya bambanta da sauran watannin baya. Domin tunda kwamishina ya bayyana mini da karsashi take amsa mana gaisuwa ta. Amma a yau cikin wani irin yanayi da na kasa tantancewa ta amsa. Sai kuma ta zarce da faɗin wanda duk yau mahaifansa biyayya ba zai taɓe ba. Ina da tabbacin ko wuta na rura na ce da tsohon ku ya shiga, zai faɗa ne kawai babu tambihi. Ina roƙonku da ku dinga yi masa biyayya. Ku yarda ya isa da ku. Musamman ma ke Yabi, da tun shekarar da kika iso duniya ya shiga cikin talajorar duniya. Ta faɗa kuka na sabace mata. Jikina ya mutu murus a dalilin kalamanta. Tunanina ya shiga canke-canken akwai al'amarin da zai biyo bayan wannan jirwayen na Dada. Muna tafa da Nasiba duk uban magana da take mana akan Bulkacuwa, na kasa ce mata uffa. A dalilin zuciyata ta riga ta ɓaci da yadda Dada ta ce, wai tun da na iso duniya ubana ya faɗa cikin ibtila'i. Na sani ba yau ake faɗa ba. Mama ta sha faɗa mani, ni ɗin tauraruwa ce mai wutsiya. Haka ma ‘ya'yanta su yayi Indo. Dai ina damuwa har na zo abin ya daina damuna. Domin baban Marina bai taɓa yi mini wannan isgilancin ba. Amma a yau sai na tsinci kaina da jin ciwon furucin Dada ƙwarai da aniya. Na dinga hasashen me ya janye mana alfarmar da na samu ‘yan watannin nan a idanta. A daren ranar babanmu ya zauna da ni da matansa, ya faɗa mana aurena da Alhaji ba zai yiwu ba, bisa wani dalili da bai bayyana mana shi ba. Ya je shi da Alhaji Tanimu sun ba shi haƙuri, ya gamsu mun yi maslaha, duk da ya shiga ruɗani sosai, ya kuma ce ya yafe duk hidimar da ya yi. Jikina ya mutu, zuciyata ta tsinke, na kasa buɗe baki na yi magana. Ya sallami matansa suka bar ni da shi. Ya tausasa harshe ya bani tausayi, ya ce, Yabi, kin san Nura ɗan wajen babanku Tanimu? Na ɗaga kaina tabbacin eh. Ya numfasa ya ce, madalla. To zai zo ku gaisa. Shi na zaɓa muke zame miki miji. Tuni ubansa yake ta roƙon na bashi ke ya ba Nura, tunda ya samu labarin abin da ‘yan uwana suka yi min. Ina ta bagarar da maganan ne, saboda ganin Alhaji ya shigo da ƙarfinsa. Amma a yau ɗin nan na amince masa. Ina roƙon arzikin ki Yabi, kada ki kunyata ni. Kin ga shi namiji ne, amma ubansa yana faɗa masa ya amince da farin ciki da walwala. Ki kwantar da hankalinki. Irin ƙalubalen da kike fuskanta da ƙananan shekarunki, wannan yana nuna cewa za ki sami kyakkyawar rayuwa a gaba. Hawaye tab idona na ce na amince baba, Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Ya amsa da amin cikin farin ciki mai yawa, tare da sanya mana albarka. Ya sallame ni bakinsa ɗauke da addu'a a kaina da lamarina. Ina shiga ɗakin gwaggo na fashe da kuka. Ta riƙo ni sosai ta dinga bani haƙuri. Wannan rarrashi da gwaggo ta yi mini ya sanyaya mini zugin da zuciyata ke yi. Da na natsu sai na fahimci ba kuka rabuwa da kwamishina nake yi ba, domin ba wani sansa nake ba. Dama na yarda zan aure shi ne don na gaji da zaman gidanmu. Sannan Bulkacuwa ya kitsa mana cewar da na yi kukan takaici a gidan babu, gara na yi a gidan wadata. Amma san babu soyayya da zan yi baƙin ciki irin haka. Kawai ina kuka yadda al'amarina ya bambanta da na kowace ‘ya a gidanmu ne. Maganganun gwaggo sun sake fahimtar da ni ita ma dama ba son aure na da Alhaji take ba. Ta yi shiru ne don gara aurensa akan na Jabir. Amma ta ce bata fasa addu'a ba, bata fasa nema min zaɓi gurin Allah ba. Da hakan kuma ya kasance sai ta gamsu Ubangiji ne ya amsa mata. Kwanaki 2 na warware kamar komai bai faru ba, na ci gaba da harkokina. A yammacin wannan rana ta Litinin mun taso daga Islamiyya. Sai ga aike, wai ana sallama da Yabi in ji Nuru Tanim. Na ɗan diriri ce na kasa magana a dalilin yadda ya zamanantar da sunan nashi. Na dinga canke-canken wane ne Nura a 'ya'yan Baba Tanimu, domin 'ya'yan gidan yawa ne da su. Matasa sun kai bakwai, kowanne ya isa aure. Na kasa cankar wane ne a cikin jerin matasan gidan. Ina da kanta ta ce wa yaron ya je ya ce ina zuwa. Hijabi na har ƙasa na sanya bayan gwaggo ta matsa mana na shafa hoda. Na fita cikin zulumin yadda zan gan shi, tunda ba da sauran zaɓi a kan lamarin. A babban zaure na hango shi sanye cikin shuɗiyar shadda sosai, kansa sanye da hular da ta dace da kwalliyarsa. Ko kaɗan ba shi da makusa, ya fi yaye je jiki, tsayi ne dai za su yi ɗaya. Baƙi ne sosai, amma ma'abocin tsafta ne daga gani. Take na ji abin da ya ɗaure mini ƙirji ya faɗa, domin ban gan shi a cikin mummunan yanayi ba. Baya aikin gwamnati, amma yana koyarwa a wata firamare mai zaman kanta. Sannan yana da shagon caji da turin waƙoƙi da fina-finai a wayar hannu. Muka gaisa cikin yanayi na ba yabo ba fallasa. Muka yi shiru tsawon lokaci kafin ya katse shirin da cewa Asiya. Zuciyata ta harba.
Domin a cikin raina na fi son a haɗa mini da Yabi. Na amsa a hankali da na'am. Ya tausasa murya na faɗin, na daɗe ina son ki. Na sha faɗa baban ya taimake ni ya nema mana aurenki. Sai ya bada hanzarin ɗan uwanki ne yake son ki. Ba zai yiwu gabatar da magana ta ba, tunda akwai nauyi a tsakaninsa da baban nan gidan. Da haka ko da kika gani a nan, ba turo ni akai akan dole ba, ko biyayya. Dama ina son ki tun ina zuwa makarantar ku. Na yi ƙasa da kaina ina sake samun nutsuwa mai yawa. Ya sake sassauta ya ce, idan har kina da matsala ko kina ganin ban yi daidai da ra'ayinki ba, zan san yadda zan yi na zille wa maganar baba ba tare da an ga laifinki ba. Domin al'amarin aure ba ƙaramar tafiya ba ce da za a iya haƙurin dole a cikinsa. Na tsinci kaina da cewa babu damuwa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Daɗi ya kama shi, ya ce kenan Asiya ta aminta da ni? Murya ba amo na ce Yabu ba ta da burin yin fatali da burin iyayenta, ko da ya ci karo da nata ra'ayin. Farin ciki ya sake lulluɓe shi, ya dinga faɗin masha Allah, madalla da Yabi. Na taya shi murmushi, ya ce da alama kina son Yabi, ni kuma sai nake ganin karamci ne na kira ki da Asiya. Na cuno baki na ce tunda na riga na samu wannan falalar ta zuwa gabas, kawai ka kira ni da Yabi, domin ina son sunan da dukkanin zuciyata. Ya murmusa ce an gama Yabin Nuru. Zuciyata ta tsinke, yau ga abin da ya je ya guda. Na jingina wa yabinsa sunan wani ba nasa ba. Mun jima muna ɗan tattaunawa, duk da shi ne ya fi yin hira sosai. Ya ciro kuɗi ya bani, na ƙi karɓa. A sanye ya ce matuƙar biki karɓa ba, to alama ce ta ban samu karɓuwa ba. Jan haka ya sa na miƙa hannuna duka biyu na karɓa. Daidai lokacin Bulkacu ya shigo a hargitse, rigarsa daban, haka ma wandonsa daban, duk ya yamutse. Da alamu ba nisa yi ba. Inda a ce ɗan wanka ne sosai, ban san irin rububinsa da za a yi ba, tunda a haka ma ba a fasa sonsa ba. Nura ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya wuce babu walwala. Na san kuma yana taya kwamishina kishi ne. A lokacin na sake tabbatar da tsayi da cikar Bulkacuwa ya kai ƙurewa, domin sai na ga Nuru bai kai kafaɗarsa ba. Daga haka muka yi sallama ya tafi. Na shiga gida ana kiran sallah magariba. Bayan mun idar da sallah na ba gogo kuɗin da ya bani, sababbin 'yan 500 500 guda 10 cif. Ta yi shiru sai kuma ta ce Allah ka sa wa al'amarin na albarka. Allah ya sa ƙarshen wahalar mu kenan. Na amsa da amin a zuciyata, domin ni kaina na gaji da yadda komai yake ƙwace min. Gaba ɗaya shekaru na 16 ne da kaɗan, amma na gaji, tunda al'ada auren wuri ne a gidanmu. Wai dai yadda nake da ƙarancin shekarun nan, da yadda nake ‘yar tsurut, habaicin rashin aure na ake mini, ko a jefi gogo da baƙar magana. Hata kai bani da ƙalubalen da ya wuce zaman gidanmu a rayuwata. Rayuwar gidanmu da ta gidan yaya Ummi ta sanya na ƙyamaci zaman babban gida. Wani zaman idan an yi sa'a sai ya zama tsintsiya don haɗin kai, wani kuwa sai ya zama kamar sansanin yaƙi don fitina. Ta sake kallo na ta ce na san yaron nan ɗan wajen sahura ne, yana da zuciyar neman na kansa, gashi mai jin maganar iyaye ne. Duk cikin matan gidan, ɗakinta ya fi na kowace fasali da kayan jere masu kyau, kuma duk shi ne yake yi mata. Shi kaɗai ne namiji a ɗakinta, ‘ya'yanta duk mata ne, amma da yake mai zuciya ne, sai tafi mai ‘ya'ya maza biyar gata da kyan gani, ta bar uwar mazaje da fankama ita ce da gida. Shi kenan rabuwarmu da kwamishina. Ya yi mini waya washe garin da baba ya ce ya je Azare. Ya faɗa mini yadda baba ya je ya ba shi haƙuri. Ya fahimci baba suka rabu cikin girma da arziki. Tare da roƙon idan auren ya zo, a sanar masa zai halarci ɗaurin aure. Ni ma ya mini maganganu masu taushi da nuna muhimmancin yi wa mahaifi biyayya. Duk da ba wani sansa nake ba, sai da ne kuka yadda kalamansa suka dagargaza ni. Kewarsa ta taso mini ba ‘yar kaɗan ba. Ya dinga rarrashi na tare da tambayar me zai siya mana na kayan aure, don na yadda ya gode da karamcin da na yi masa. Na kasa cewa komai, sai shi ne ya ce zan aiko miki da saƙo zuwa satin sama insha Allah. Ya ƙare maganarsa da faɗin Allah ya sa ki shiga gidan auren a sa'a. Allah ya zauna da ke lafiya. Bulkacu a bakin kwamishina ya ji magana auren mu ta rugurguje. Ran nan da hantsi ya aiko yana kira na. Zuciyata ɗaya na je na tarar da shi a tsakar gidan dada yana zaune akan kujerar tsuguno. Na zauna akan turmin da ke fuskantarsa. Ya kalle ni da tarin kulawa ya ce Asiya Turo me yake faruwa ne? Jiya na shiga Bauchi sai nake jin labarin da ya kiɗima ni a bakin Honorable. Na san ba zai min ƙarya ba. Me yasa kika canza? Me yasa dan Allah? Na yi ƙasa da kaina, haka kawai na ji hawaye ya ƙwace min. Domin idan aka cire 'yan ƙofar mu, ba wanda yake nuna damuwarsa ko alhini akan shiriri cewa da maganar kwamishina tai sai Tijjani.
Na tabbatar bayan soyayya da yake yi wa lamarin, to akwai kishin wulaƙanta ni da aka yi a gida. Shi yasa yake son na yi auren kece raini. Ganin hakan sai jikinsa ya sanyi, ya ce ba kuka zaki ba. Ya ce mini baba ya gabatar masa da hujja mai ƙarfi, shi yasa ya haƙura. Wace irin hujja ce wannan dan Nabi Rahmati? Ya faɗi a matuƙar zafafe. Kafin na ce komai, sai Dada ta rarrafo ta ce ni ce nan. Na baranta lamarin, na kwashe masa albarka. Ba zai yiwu na haɗa jini da mai kafarta mu ba. Ba zai yiwu ta auri wanda iyayenta suka tabbatar ba mutumin arziki ba ne. Daga kausan murya ce, Dada, me kike yi hakan? Su waye iyayenta? Yana rufe baki ta ce, su ba da masu mana. Maimakon na ga ya sake fusata, sai kawai na ga ya kwashe da dariya iya shege, yana faɗin wannan shine abin dariya, kunama ta ciji ɗan wake. Shi baban tsakiya idanunsa da kwalli har ya ce wani bai cancanci yabu ba? Sanin kowa ne Jabir da Yabi masoya ne tun suna yara ƙananu, amma shi da kansa ya datse soyayya, kuma yanzu Allah ya turo mata wani sai ya ce bai cancanci ya bashi aurenta ba? Wannan wani irin lamari ne mai kama da ƙyashi da kuma hasada. Dada ta rabka salati tana faɗin kawunka kake faɗin wannan kalaman a kansa? Mai sunan manya anya za ka yi hankali kuwa? Kusan ma fa saboda kai yayi wannan al'amarin, amma kake sakin maganganun da suke yi daidai da zaginsa kake yi. Ya sake fashewa da dariya yana faɗin a kaina? Ni kuma? Lallai kuwa, zan ga ta yadda za a yi wannan bawan Allah ya nufo ni da wani alheri. Ran nan babu abin da bai faɗa min ba, akan sun je kai min kuɗin aure gidan ƙananan mutane ba a karɓa ba. Ya dinga cin alwashin ba zai sake shige mini gaba a harkar aure ba. Ni kuma abin da bai sani ba, ai kawu ba uba ba ne. Dama dangin uba ne a haƙura su nemo min aure, bari ya ce zan wani damu. Dada ta sake rangaɗa salati tare da cewa mai sunan manya, wani irin ɗiba albarka kake yi haka kamar ka sha ƙwaya. A tunzura ya ce ras nake, na gaji da fitinan mutanen ne, duk wata fitina su suke kitsa ta. A gaban su uwar Nasiba ta dinga sakin maganganu akan ta barranta ni da yarta. Ba wanda ya ce ƙala a cikin su. Haka nan shi ma har yau babu wanda ya kalubalance shi akan hukuncin da ya yi wa Jabir na auren mai Jidda, saboda yana da cikakken iko a kansa. Akan me zai yi wa lamarin Asiya katsalandan alhalin ba kallon ya yake mata ba? Akan me zai nemi ya dinga nuna ya isa da ni alhalin akan idan uwata suka kasa min alfarma da kawaici? Ta ce Allah ya shirye ka, albarkan mai sunanka shirya za ta sauko maka. Ya ɓata fuska ya ce tare za ki roƙa ta zo mana da ke, tunda akan idonki ake abubuwa na kurakurai amma ba kya iya tsawatarwa. Ranar na ji wani malami yana faɗin ainihin manufar kuyanga ta haifi uwar gijiyarta. Sak fatawar da ya bayar kamar ke ya siffanta haka na dinga ji. Na zuba ido ina jiran ta rushe da kukan da za ta tara masa jama'a kamar yadda take min. Amma sai ta share ta yi mursisi. Ta fanshe da cewa shi ubanta ai ya yarda na isa da shi. Shi yasa ya katse al'amarin babu tashin hankali. Allah ya shirye ka mai sunan Shehu. Ya share ta, ya kalle ni ya ce yanzu kina son wannan bakin yaron ko kuwa dole aka yi miki? A hankali na ce ko ba na son sa tunda baban Marina ya amince ai magana ta ƙare. Ya girgiza kai ya ce baban Marina mutum ne wallahi, amma ba na son haƙurinsa. Anyway, Allah ya sanya albarka. All the best Asiya Toro. Daga haka ya miƙe ya fice yana faɗin da kin ce ba kya so, wallahi da tsaya miki zan yi. Komai sharrin mai shari ba za a baki wanda ba kya so ba, domin ke ma ya ce ba baiwa ba. Kina da haƙƙin so ko kuma a soki. Wannan abin da ya min sai ya rage tsanarsa a raina. Dada ta dinga faɗin sha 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 kamar ba saboda shi aka yi komai ba. Na rasa gane manufar wannan magana ta Dada. Tsawon sati da ƙulla alaƙa mu da Nura wanda ya zuwa 3 kenan. Mamakin kaina nake ta yadda ya shiga raina sosai. Ko dan sauƙin kansa da yadda ya iya kwalliya da shirya zance ne? Gashi ma abocin kyauta, do zuwa sai ya san me ya riƙo mini, wala na ci ko na amfani, gwargwadon da ya ƙarfinsa. Mahaifiyarsa da ake kira yaya, ita ma ba ƙaramin son al'amarin take ba, domin da kanta ta zo da kuma ledata mai shaƙe da kayan kwalliya. Kusan yini tai, lamarin da ya takura ni, kunyata sosai ta kama ni, wanda ko kusa ban taɓa jin irin hakan akan mahaifiyar yaya ji ba. Karɓa ta samu daga ahalin gidanmu, don kuwa ko mama bata yi abin kaico ba har ta tafi. Dada ce dai bata wani karɓe ta da fuska mai kana ba. A tashi da kansa da ya je gaishe ta, bai ji daɗin karɓar da ta yi masa ba. Hankali na ya fara tashi, domin kuwa ba hannu rabana ya je mata ba. Sai da ya siyo mata lafiyayyen lemo da kankana da ayaba, tiƙa-tiƙa. Na dinga fargaba da tunanin watakila wannan ɗin ma ta yi min sanadinsa, tunda su baban tsakiya kullum cikin faɗin Alhaji Tanimu munafiki ne, wai yana nuna ya fi su kusanci a wajen ɗan uwansu. Kuma gaskiyar magana, a yanzu da muka shafe satuka kusan 3, ba ƙaramar shakuwa muka yi da shi ba.
Yana matuƙar kaɗuwa a duk sanda zuciyata ta ayyana mini muna iya rabuwa. Ban taɓa kuma shiga irin wannan yanayi a baya ba. Doki shin ya ji a kaina ya haƙura ya bani da Nuru, domin da kansa ya ce ba zai hana ni kula shi ba, amma shi ma kada na ce na sallame shi. Ya yarda ni ɗan allura ce a cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Da haka zai ci gaba da lalabe cikin ruwa har Allah Ubangiji ya taimake shi ya danƙe abin da yake nasa ne. Kai, amma dai wannan tsohuwa ba ta kyautawa. Anya cikin biyu ba za a yi ɗaya ba? Ko dai rabo ya ɗauke dada, ko kuma rabon ya kai ya bi gidan Bulkacuwa. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.